Maganinsa shine ku tsaya ku yi kira zuwa ga cewa kashe mutane ba alheri ba ne, kashe mutane ba addini ba ne, kashe mutane neman tada zaune tsaye ne. Sannan kuma ku tsaya ku faɗa, duk mai baki a Najeriya abin da ya kamata ya faɗa shine ya gaya wa mutane su ba wa hukumomi haɗin kai, sannan kuma su gaya wa hukuma jininmu na hannunki. Duk wanda zai buɗe baki a cikinmu, abin da ya kamata ya faɗa kenan, ya gaya wa hukuma ya ce jinin talakawa na hannunki. Me kike yi? Wannan ba mu sani ba. Kina ƙoƙari? Eh, mun ji hukuma tana cewa tana iya ƙoƙarinta. To amma mu har yanzu ƙoƙarin bai ishe mu ba. Baka isa ka auri mace, ka kawo ta gidanka, ka ɗirka mata ciki, ta yi ta aihuwa, sannan ka ce ba ka so ka ji an ce baba ba ni. Ka isa? Akwai wani shugaba a ƙasar nan da aka kamo shi da ƙarfin tsiya aka ce zo ya shugabanci Najeriya ko jiha ko local government? Ba poster suka buga ba? To aikin ku ne mu gaya muku cewa jininmu na hannunku. Ku zo ku yi ta primaries, ku yi ta tsayawa zaɓe, ku yi ta takara. In mulkin bai da daɗi, kwa yi gogoriyo a kan shi. In ba arhar shugabanci kuka gani ba, jininmu na zuba, kuna ta kokawa wai sai kun yi, ku ta yi. Wallahi ba za mu daina faɗa ba, alhakin jininmu yana hannunku 'yan siyasan ƙasar nan. Ku fito ku zauna, ku haɗu, ku haɗa kai, ku mana maganin zub da jininmu. Ba ruwanmu da kuɗin da kuke ɗiba, ba shi ne damuwanmu ba. Ku yi ta ɗiba, amma mu zauna lafiya. Amma ku tsiyata ƙasa, ku zo kuma ku hana mu zaman lafiya, wallahi ba ku isa ba. Zaman lafiya muke kira a kai, ba ma kiran ɗan ƙasa ya ɗau makami a kan kowa. Kawai mu abin da muke kira, duk jarumin cikin ƙasar nan, duk mai baki a ƙasar nan, kar ya gaya wa talaka komai, ya gaya wa hukuma cewa haƙƙin tsaro a hannunta yake. Kuma in yana da shawara, ya ba wa hukuma, ya ce, "Hukuma, ga shawarar mu yadda za a samar da tsaro." Amma abin da ya shafi wai talaka ya kare kansa, to wai anarchy za a shiga? Za a koma a zama ba gwamnati ne? Yaushe za ka zo ka ce wa mata ta tafi ta nemo abinci da kanta bayan ga miji a kwance?